بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Ubangiji ce hal yanzuruna, shin akwai abin da mutane suke jira ne? Illa an ya'tiyahum Allah, face Ubangiji ta'ala ya zo musu fi zulalin min al-ghamami, wato a cikin wani irin girgije, a wato ko kuma cikin waɗansu irin inuwoyi min al-ghamami na girgije, wal mala'ika, sannan kuma mala'iku ma su zo musu, wato a ranar tashin kiyama kenan. Mutane babu abin da suke jira face zuwan ranar tashin kiyama, sawa'un sun shirya mata ko ba su shirya mata ba. Inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha, lalle tashin kiyama abu ne da zai zo babu makawa game da haka. A wannan rana Ubangiji ta'ala zai zo kamar yadda ya ba da labari, haka mala'iku ma za su zo kamar yadda ya ba da labari. Ubangiji ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi zulalin min al ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al amru. A lokacin an riga an zartar da al'amari, matuƙar sama ta kece, an ga wani irin girgije ko mala'iku sun sauka, Ubangiji ta'ala kuma zai zo zuwa da ya dace da shi. Dole mu yi imani da zuwansa, amma ba za mu iya yin bayanin kaifiyar zuwansa ba. A yaya zai zo, zuwa irin naka ko irin nashi ko irin nasu? A'a, zuwa da shi kadai ya san yanayin zuwa, amma tun da ya ba da labari dole a yi imani. Ina fata an fahimta. Wannan tana ɗaya daga cikin ayoyi da suke tabbatar da sifofi na Ubangiji ta'ala. Wannan sifa ce, sifa kuma ta fi'il, ba sifa ta zati ba. Da akwai sifatu zat, akwai sifatu fi'il. Sifatu zat kamar ji, kamar gani, kamar ilimi, duk sifofi ne na zatin Ubangiji ta'ala. Amma sifa ta fi'ili, wato sifa ta aikinsa subhanahu wa ta'ala, kamar saukarsa lokacin da 1/3 na dare ya rage a kowane dare, kamar yadda hadisi ya bayar da haka din, ya ba da labarin haka, kamar zuwansa a ranar tashin kiyama, kamar yadda wannan aya ta yi bayani. Ina fata an fahimta. Dole mu gaskata zai zo, amma idan wani ya tambaye mu yaya, wani irin zuwa ne, a yaya zai zo, sai mu ce tambayar ka cewa yaya zai zo ko wani irin zuwa ne, ba mu da amsar ta, shi kadai baiwa kansa sanin yaya zai zo, amma tun da ya ba da labari dole a gaskata. Ina fatan kuna fahimta. Hadisi ya tabbata wanda Imam Tabarani ya rawaito cikin Mu'jam al-Kabir nashi, haka Imam Abdullahi dan gidan Imam Ahmad bin Hanbal a cikin littafinsa mai suna As-Sunnah. An rawaito hadisin wato ainihin daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi. Abdullahi dan Mas'ud daga manzon Allah, manzon Allah ya ce yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirina limiqati yawmin ma'lum. Ubangiji ta'ala zai tara mutanen farko da na ƙarshe a wani lokaci, wani wa'adi na wani yini sananne. Kiyaman mutane za su tsaya a tsaye cik 40 sanatan, gwargwadon kirgin shekara 40 na duniya. Mutane suna tsaye, yau mai kumun nasu da rabbil alamin kenan. Lalle ranar tsayuwa ce wannan. Shakhisatan absaruhum ila sama, sun daga idanunsu suna kallon sama, yantaziruna fasl alqada, suna jiran azartar da al'amari, a ƙara hukunci kowa ya san matsayinsa. Qala ya ce wa yanzilu Allahu azza wa jalla fi dhulalin min al-ghamami min al-arshi ila al-kursi. Ubangiji ta'ala zai sauka bayan waɗansu irin inuwoyi na girgije daga al'arshi zuwa ga wurin da ake kira al-kursi. Al-kursi halitta ne cikin halittun Allah, yana sama, girmansa ya fi girman sammai da ƙasa gaba ɗaya. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. A sama da kursiyu kuma wato sai wani irin ruwa me yake riƙe da ruwan babu wanda ya sani. A sama da wannan ruwan sai al'arshin Ubangiji.
Shine aya tace wa kana arshuhu 'alal ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wato yadda tartibin yake kenan. Ubangiji ta'ala kuma yana saman duka, dan shi ya fi ƙarfin wani ɓangare na halittar sai kewaye shi, kamar yadda ya fi ƙarfin wani ɓangare na halittar sai ya masa rufi. Don haka baya cikin mutane, baya haɗe da mutane, baya haɗe da halittarsa, yana saman saman halittarsa gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Domin kasancewarsa al'aliyu abin da yake nunawa kenan. Domin ya shafi uluwu sha'ani, ya shafi uluwu zati, ya shafi uluwul qadri fi qulubi ibadihi almu'minin. Uluwu sha'ani, lalle sha'aninsa ya bunƙasa, ya girmama. Uluwul qadari, matsayinsa ya bunƙasa a cikin zukatan wanda suka yi imani da shi. Sannan uluwul zati kuma ya ɗaukaka da zatinsa a sama da halittunsa, duk halittu suna ƙasa da shi. Ina fata an fahimta. Waɗansu abin da yake ɗaure musu kai idan an yi maganan al'arsh ya daidaita akan al'arsh, sai su ɗauka irin daidaituwar Malam Sa'idu akan kujera ko daidaituwa ta akan kujera. Wannan daidaituwa ce wadda take taktabil mumasa, gangan jikina ya taɓa kujerar, amma daidaituwar Ubangiji ta'ala akan al'arshi ba irin wannan bace ba. Yaya take ba mu sani ba, shi kaɗai bai kansa sani, ba bincike akai. Ina fata an fahimta. Da haka da aka tambaye Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, kaifa stawa, ya ce al-istiwa'u ma'lum wal kayf majhul wal imanu bihi wajib was su'alu anhu bid'ah. Daidaitan Allah kan larabci ya ce sananne ne, kowane mai jin yare idan aka ce al-istiwa ya san me ake nufi a larabci. Yaya ya daidaita, ya ce wannan babu wanda ya sani a duniya, shi kadai biyo kansa sani. Imani da cewa ya daidaita ya ce ya zama wajibi. Ina fata an fahimta. Tambaya wani ya zo ya tambaya yaya aka yi daidaita, ya ce wannan tambayar bid'a ce. Haka Imam Malik ya faɗa. Amma yanzu gobe sai wani ya ce Ja'far ya faɗa, ko ba haka ba? Ni ko na ce Imam Malik ya faɗa, ba sai a bincika ba a wani littafi ya faɗa, kaga sai a ƙaryata. Amma tabbas Imam Malik ya faɗa, tabbas Ummu Salama matar manzon Allah ta faɗa, tabbas wato Rabi'atul Ra'ayi, Rabi'atu bin Abi Abdurrahman ar-Ra'ayi, wanda yake malami ne na Imam Malik, shi ma ya faɗa. Duk ga bayanan su nan, duka ba sun faɗa. Nan gurin mun sha karantawa, mu jawo mu ce a littafi kaza, a littafi kaza, a littafi kaza. Amma idan an tashi ba a cewa wannan mai littafin ƙarya yake, ko kai da ka karanta littafin kuskure kai, sai da a ce Ja'far ya faɗa kuma ƙarya yake. Haka ne ko ba haka wani ba? To. Summa yunadi munadin, sai mai kira yayi kira, ayyuhan nasu, ya ku mutane, alam tardaw min rabbikum, shin buku yadda ba da abin da Ubangijinku ya zartar? Wato Imam Tabarani ya ci gaba da ambatan hadisin da tsawon sa, dan hadisi ne mai tsawo, amma inda ya shafe mu, inda yake da alaka da ayar, daidai inda muka kawo. Ina fata an fahimta. Al-Imam Ibn Kasir ya kawo wannan tafsiri, ya kawo wannan hadisi a cikin tafsirinsa. Imam Ibn Mardawaihi ya kawo wannan hadisi a cikin tafsirinsa daidai fassarar wannan aya, hal yanzuruna illa an ya'tihum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika wa qudiya al-amru wa ila Allah turja'u al-umur. Ya zuwa ga Allah ne ake mayar da al'amura gaba ɗaya.